Farko dai godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, ira da aminci ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan makaranta a taƙaice ni ma ta girme ni, tare da ita na yi. Don tun kafin ake wannan makaranta, amma ba a nan ba, akwai wani gida nan baya da a shi ake zaune, a cikin sama aka haife ni. To kafin mu zo akwai wanda suka zauna ɗalibai a wajen mahaifinmu, wasu da ragowa, wasu kuma duk sun mutu. Da yanzu babban almajirinsa da muka tarar shi kansa ya rasu, kuma wasu ma sun rasu, wanda shi muka tarar yake gudanarwa. Ya haifi yara, shi ma daga cikin yara ma akwai wanda suka samu Ƙur'ani, sun rubuta Ƙur'ani, wasu kuma sun yi karatu sun koma gida. Kuma shi ainihin mahaifin namu ɗan mutan Dawakin Tofa ne. Akwai wani ƙauye na dagaci ana ce masa Roba, kusa da garin su Ganduje, nan ne garin shi mahaifinmu. Ni ko mahaifiyata ma ta garin ce. A mun taya mun ga abin da shi mahaifinmu yake nan karantarwa yake yi irin wannan. Tun a lokacin ma garin yana ƙauye, ba ruwa ba fitila. Haka muka tahi, ana nan ana nan ana da almajiran suka suna yi, mu kuma Allah ta so da mu. Akwai yayana, shi alma Allah masa rasuwa. To a manya dai a maza daga shi ni. To kuma akwai ƙanne, dan a yanzu muna mu takwas maza, akwai mata guda uku, biyu sun rasu, akwai guda ɗaya. To mu takwas ɗin na maza duk muna kan Ƙur'ani. Kuma alhamdulillahi lokacin da mahaifin mai rasu, ni ne daga yayana sai ni wanda muke manya, shauran suna ƙanana, kuma Allah ya taso da su. Muna nan kuma muka tsaya a kan Ƙur'anin, wasu sun rubuta, wasu kuma an karanta abin da sauƙaƙa an shiga nema. To alhamdulillahi tun da muka taso, ni tun da mahaifina ya rasu da ina sana'a, na yi leburanci, na je har Sabon Gari ne da ko na zo ina leburanci, na koyi gini. Tun ana ginin ƙasa, sannan ba siminti, siminti hewana da wane sai a kyau garin na kabba gini bulan siminti yana ƙasa, a haƙo ƙasa kududdufi a ɗauko a zuwa kwaɓa a yi bulo ko a yi tubali a gina. To har na koyi gini. Kuma bayan wannan har na yi aure. Bayan na yi aure na fara haihuwa, sai na canja wannan sana'a. Sai na zo kuma na ga na koyi mota. Na shekara 5 ina karan mota. Na koyi mota, na je na test, na hau test da BIO, na samu lasin group E, yanzu ma yana na ajiye. Kuma na ɗan tuƙe-tuƙen mota, ina kan mota kuma na zo na shiga kasuwa. Na zauna a Sabon Gari, na sai da ƙusa da kwano, na ringa awo da sikeli. To ina nan wannan kasuwa mahaifina ya rasu. To daga nan kuma in dawo makaranta, kuma Allah ya zauna da ni a kanta, ni ne a kanta. Kuma alhamdulillah zaman da muka yi muna Allah godiya, tun da muka zauna makaranta take haɓaka, ba ta yi ƙasa ba, haɓaka take har yanzu gaba ake yi. Kuma alhamdulillah zama da muka wasu sun samu Alƙur'ani, wasu kuma sun taɓa sun tafi. Kuma dama al'adar mu nan karantawa a nan, duk wanda yake karantawa bayan mun karatu za mu ɗan yi bayani ga yadda rayuwa take, mutum kar ya kaza, kar ya kaza, kar ya kaza, ya kula da kaza, kuma ya sana'a. Domin hatta almajiran nan muna ba sa zuwa kasuwa. Tun ma da na zauna ina ji yau kuma gida da rasuwa yau shekararsa 30, shekara 30 kenan. Na ce almajirai kar su ringa zuwa kasuwa, kar kuma je masallaci su ringa ma'aiki Allah, na hana. Kuma kada mutum je danja ko rawani je ringa bara. Ba wata alƙur'ani da ko a littafin ce almajiri ya je kasuwa ko ya je masallaci ringa bara. Tunda mutum ba mu kuturu ba ne, ba gurgu ba ne.
Da lafiyarsa. Saboda haka mutum ya nemi sana'a yi. Kuma alhamdulillah, zamana da na yi akwai almajirai da yawa a nan. Sun yi sana'a, sun yi gida, sun yi aure, duk suna nan. Wasu sun koma gida, sun gida, sun yi aure, wasu kuma suna nan gefen su Sabuwar Gandu, su nan Maidile, duk suna nan da gidajensu da aurensu, kuma suna sana'a. Sun buɗe shaguna, wasu wankin mota, wasu su tuƙa adaidaita sahu, wasu sai da baƙin mai, duk alhamdulillah. To wannan shine abin da yake akwai. Kuma har yanzu munan almajirin nan ya karatu ya sana'a, hatta 'yan garajen da ake ciki kowa yana da abin yi. In ta akwai wanda zai je ɗan sana'a da zai yi, wani wanki da guga, wani je ɗan tuƙa adaidaita sahu, je nemi abinci. Kuma ina yi Allah godiya, ba dan na fi kowa ba kuma ba fahari. Dama ni na taya mahaifinmu, na gan shi, mahaifinmu bai taɓa ce almajiri kawo kuɗin Laraba ba, ko wata ya kawo wani abu, ko je ka barato tuwo kawo iyalina. Mahaifin bai taɓa yi ba. Kuma mu ma, ni ma yanzu akan wannan ƙadami nake. Duk da muke karantawa da ni da ƙannena, ba mu taɓa ce almajiri kawo mana kuɗin Laraba ko kuɗin wata, ko kuma ya je barato mana tuwo ya kawo mana mu ci. Haka muke har gobe. Su kansu yaran, tsarin da aka yi na gudanar da karantawar da kansu ke alheri, ba sa su ake ba. Mutum ya ga dama ya zo ya ba malami sadaka abin da sauƙaƙa, wani naira 10, wani 20, wani ba tambayar sa aka yi ba, kawai jin daɗin kansa ne ya bayar. To da haka muke gudanar da wannan makaranta har zuwa yanzu. Kuma alhamdulillah, makaranta ta yi mana komai, ta yi mana riga, ta yi mana wando, ta yi mana hula, Ƙur'ani ya mana komai. Kuma mune wa Allah godiya. Kuma dukkanin muna cikin sutura, ba wanda yake ta gayyare. Mune wa Allah godiya. A taƙaice, a yanzu dai a batta shekara 80. Na gaya ma tun kan a fahimta take. Ni ma kuma yanzu wataƙila ko in yi 60 ko kuma in rage wataƙila. Amma ina ganin a 60 ɗin nan da kyar zan rage. Don yanzu ina hangen abubuwan da na gani a ƙuruciya. In na faɗe su, ina ganin wataƙila zan kai 60 ɗin. Don ina jin ko yaron da na haifa a yanzu, ina jin wataƙila na farko zai 40. Don yanzu ina da mata biyu da 'ya'ya wajen 10. Da lokacin da muka taso daman, kowa dai makaranta allo da a nan arewa ya santa. Tunda ita ce farko, ba wata makaranta in ba ta allo ba, babu ita. Islamiyya daga baya ta zo, ba a santa ba. Da wayanmu ta zo Kano. Da wayona ta zo Kano Islamiyya. Ba a santa ba. Karatun allo ake, alu an baki wauzal ba alu baki lallan haƙuri. Idan an yi babbaku a zo da ba da wasali, da kisara ma ke cewa, ba da kisara ƙasa ita ce bibis ta ɗauri sun. Wani kuma ya ce da wasali ƙasa, duk ɗaya ne. Haka ake yi. Daga nan kuma mutum ya babbaku ya yi wannan, ya yi farfaru, sai kuma ya zo ya kama daga alhamdu ta baƙara. Wani ana nan ana tare da shi, wani ya karatu ya sauka, wani ya je ya fara hadda, wani kuma ana cikin karatun zai yanke ya koma gida, ko wani uzuri, ko kuma abin da Allah gwargwadon abin da Allah ya iko zai karanta kenan. Wasu kuma su zo, tun da aka tashi ake haka. To a lokacin da muka taso ma ai, mu dai a nan, ka san nan wajen birni ce, ƙauye ce. Tunda mu wata ma a nan garin ma ni yanzu sana'a da na san ana yi a nan ba ma ba almajiri ba. Dan mu a lokacin almajiri ba wata sana'a da zai yi, tunda noma ake, akwai gonaki. 'Yan gari da muke ganin suna da rafuka a nan gida inda aka gina su nan, gonakin iyayensu ne. Wani ya ebi mangwaro, wani ya yi karas ya ɗauka talla, wani ɗau tallan mangwaro. Shi na gani. Dan sannan ma gaskiya sana'a nan, ka a nan garin ma dai sai dai mutum ya ɗau kayan kai kasuwa. Lokacin falo, lokacin Sabon Garin fa ƙwaya ɗaya ce falo. Duk wanda ya je Sabon Garin za ga mata tarihin falo. A nan ake tattara kaya na abin nan, na rafi a sisiyar. To suna da tarar mutan gari suna kenan. Amma mu dai a ɓangaren mu, a'a, da damuna za a yi noma. In an yi noma kuma an gama shi kenan. Karatu kawai za a yi. In mutum kuma ya karatu ya tashi shiga bara gari. Ni kaina na shiga gida gida na bara a garin nan. Ƙoƙo da ƙoƙona.
A gaskiya ba matsala, ba matsala, kuma ba wadata kamar yanzu. Don a lokacin ba tufa sosai, ba kuɗi. ₦10 na ita ke cafan 5, sai ka zagaye garin ya tas baka samu canjin ta ba. Amma kuma na cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, saboda ba a yawaita haka ba. Saboda a da ka je gida ka tarar wani gidan ma a ba ɗan aike. A yanzu ko ka samu gida yaro, ka samu gida kamar yaro 20, 30, saboda Allah ya saukar da albarka haihuwa. Kuma da ɗinkin taguwa daga shekara shi shekara. Da can mun taya a iyayenmu, mu iyayen mun tare suna ɗaura saƙaƙƙe wanda su ake saƙa ta hannu. Akwai nan daga nan wajen ƙasar Ɗanbatta suna ɗan saƙa wanda ake zo kuma a rina a nan cikin gari, saƙaƙƙe a rina shi fari ne za a zo a rina, su mata suke ɗaura. To daga baya kuma atamfa ta zo. Atamfa ma kan idon mu ta zo, da ba san ta ba, babu ita. Yawwa, babu ita. Daga baya ta zo. Shi kuma a lokacin ma ai to nan da yake birni ce da ɗan dama-dama. Akwai wani abu ana ce masa bante, shi ma mutanen mu suke saƙa shi. Dan da wandon ma yayi wahala, ba dole ke samun wandon ba, he bantan. Za a ɗaura shi. To daga baya kuma sai fari zo alawayo, shi za a ɗinka mutum ya ɗan sa. Wani ya samu sallar, wani sallar ta zo in ta ƙarama ya samu ɗinki, wani kuma bai samu ma sai dai ya fa gwado. Akwai wani mayafi ana ce ma gwado, da almajiri shi zai sa ya yafa shi, wani bai samu riga ma da ya sa ba. To yanzu ko alhamdulillah ga yi Allah ya saukar da wadata, kuma ga tufa na ma zubar da take. Dan mun yanzu almajiran mu nan zubar da suke yi. Haka sai mu Allah godiya. To almajiri daman dai wanda yake makaranta, wanda yake a makaranta allo shine almajiri. Kuma lokacin ba malamai, sun yi karanci, karatun sana yana wahala. Yawwa, dan ba na manta lokacin tahi a nan garin, ɗin nan su Tukuntawa, su Rafin Kuka, su nan mai da kaya daga nan har Ɗan Gwaro, sai an zo nan wajen wani malami ake ɗaukar ilimi a nan garin. Saboda a lokacin karatun ya yi wahala, ba malaman. Sai ɗaiɗai dan ku ƙauyuka ma in ka je, wanda ya samu ma a samu ya kai fatiha ya kama a samu zan da zai sallah shine malamin. Saboda an yi ƙarancin malaman, babu su sosai. Yanzu ga Allah wadata malamai sun bazu. To na farko dai muna zama da Asabar da Lahadi da Litinin da Talata da Laraba har Alhamis ma. Nan da sabon kazo Alhamis za ka sami muna maraba Qur'ani, muna taƙara, muna yi wannan, kuma muna addu'a mu iyaye, mu kakanni, kuma mu jama'a duk wanda suka mutu da kuma buƙatu namu da wanda suka ce a musu addu'a kan buƙatunsu ran Alhamis muna wannan. Bayan mun gama kuma biya ƙawa'idi da ahalari. Wasu ma bayan ahalari ana shiga ashamawi ana yi. To daga nan kuma zan buɗe ƙofar ce to mutum kuma zai ilimi ga hanya. Dan yanzu nan limamin garin ma gaba ɗaya muna tare da shi, ga gidansa nan ɗan lungun nan. Wasu daga nan su ci gaba, wasu kuma abin da sauka wani ya koma gida kuma ya ci gaba. Muna zama da safe kamar ƙarfe 7 ko kafin 7 muna tashi 11. Da yamma muna zama ƙarfe 2 zuwa 2:30 mu tashi 6 ko 6 da wani abu. Yanayin dai yanayin duniya. Yanzu kaga yanzu magariba ce sama. Yanzu muna kai kaman 6:25 muke fatiha ko kuma mun kammala gaba ɗaya. Amma kaga kwanaki lokacin sanyi kafin 6 matan da a sallar magariba 6 aka ringa yin ta. To yanayin da ya juya ya duniya aka haka ake yi. A gaskiya na jihar Kano sun fi yawa, kuma na kusa kusa. Wanda ma suke yan jiha wanda babu na jihar ɓangare ɗaya ne, yan Zamfara ne. Su ne kawai na jiha. Wanda su kuma ni tun ina ƙarami iyayen iyayen suka ringa zuwa na makaranta. Hannu ma suke wa babana. Iyayen iyayen su kakanni su kenan. To yanzu kuma su waɗancan sun koma gida, wanda suka haifa su ne kuma suka haifi iyayen suke kawowa. Wasu ma sun yi karatun sun koma yanzu sun yi aure, su ma sun haifi ƴaƴa ma sun zo nan. Amma duk nan Kano ne, nan wajen Minjibir, su Ɗanbatta, Su nan Dawakin Tofa, sai nan Gwazo Gwarzo, to duk su ne a nan. Ba mu da wani na tsallake na wani a nan. To, ka san makarantar allon da take, ai ba wata hanya. Iyakaci mutum ya zo ya ce zan kawo yaro na malam karatu, mu ce to a kawo shi. In ya zo ya ga guri, ya taho da yaron nan ya kawo shi, ya danƙa mana shi. Ce malam ga amana. Mu kuma zo mu karɓa mu riƙe. Mu ci gaba da karatu. To na farko dai za mu ji zai karanta Fatiha mu ji. In ya iya to shi kenan. Sai ya kama daga alhamdu ya ka alamtar kai ba da ka. Sannan mu rubuta masa allo, allo an baki. In mun ji bai iya Fatiha ba sai mu tsaye da ya iya ta. Sai ya kama kula zo kuma bi rabbi nas ya iya, daga nan da ya je alamtar kai fa ina da ka. In ya kai alamtar kai fa ya gama ta, to sai kuma ɗauko allo rubuta masa allo an baki. Kamar yadda ya zo a musulunce, a lokacin da mu muka aure, in ka auri budurwa aka gama biki aka watse, to abin da za a gaya mata, ka tambaye ta Fatiha. Saboda da Fatihar ma ta yi wahala, sai aka auren yar ba ta Fatihar ba. In ba ta iya ba sai koya mata. Kwana ba aya ɗaya kullum, alhamdulillah rabbil alamin, sai ta iya. Kuma ya zo ma tsarin musulunci a yanzu, ko kana da wata matar ka auri wata budurwa za a ƙara, to sai ka koya, sai ta kai ka ta iya Fatiha. In ba ta iya ba kwana 7 ɗin za ka yi ɗakin ta, ka bar wancan ɗakin. In kuma bazawara ce kwana 3. Eh, yawa. Ai musulunci ya zo da komai. Yawwa. Karatun Ƙur'ani bai ɗaya ne. Ba wani aji aji. Zama za ka yi wa har wanda har ma mai wanda daga wanda ya jure tilawa, in ya zo ciki zai zama zai gurin yara ya tilasa. Lokacin da ke koyon tilawa ne sai ya koma waje ɗaya. Saboda kada karatun wannan ya ringa ibansa, ina rinjayarsa. Amma in mutum ya goge da tilawa a cikin yaran suna yi, shi ma yana nasa, ba abin da ya sami. Mu ba wani aji, makaranta allo bai ɗaya take. Ai kowanne ɗaya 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 ake biya ma allo. Ɗaya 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 ɗaya. Ba kamar karanta aji ba ne. A zo a gaya mu gaba ɗaya. Ko ɗaya ɗaya ɗaya, kowa da ɗaya, kowa daban za a kan bai karatunsa. Kuma har yanzu ma yanzu, har yanzu a yanzu duk wanda ma zai hadda, ɗaya ɗaya da za a zo a hadda. Da ɗaya ɗaya za a zo a hadda. Wanda kuma zai biya ya raushi ke yi, shi ma ɗaya ɗaya zai biya ya raushi. Haka ake. Makarantar da allo haka take, ba ta da aji. A yanzu za a samu kamar 300 da wani abu. Da yanzu muka ɗauko takardun da aka rubuta sunaye, kuma dama mu yanzu duk wani ɗalibin da aka kawo sai a rubuta sunansa da na mahaifinsa da garinsu da kuma lamba wayar babansa. Ko ba mahaifi da wani waya to a tambayi ta wansa. Saboda ko na abu zai faru, ko rashin lafiya, ko na abu na tsautsayi, ka san rayuwa ce. Yawwa, an tayi sai a buga, musamman da Allah ya kawo mana wayan nan yanzu. In ko da ba waya ne sai a tahi mutum ya je. To yanzu ga rahama ta zo wayan nan. Duk inda mutum ke sa kira shi. Amma rashin lafiya ce ta kama nan an yi ɗan abin da za a yi, an ga rashin lafiya ta ci gaba, so sai kira mahaifin yaro. To ga halin da yaron yake ciki. Mun yi kaza, mun yi kaza, a tafi da shi. In ya warke ya dawo. Ya kullum karatu biya yake. An aka biya maka zo kai ya zo ƙara maka. Wani ma zai ɗauka, wani ya ƙara masa sau biyar a rana ɗaya, wani sau biyu, wani sau uku, wani sau ɗaya. Ai karatun ya kai ka zo ƙara maka gaba. Shi ai mu makarantar Ƙur'ani ba ta yaye mutum, sai dai yaye kansa. Mu ba za mu ci ka tafi gida ba, sai dai ka yi abin da ka yi ka ce to ko za ka je gida ko kuma za ka tafi wata makarantar, za ka ɗan fita rani ko kuma za ka koma gida. Wani yana buƙatar mahaifansa suna buƙatar su taimaka musu da aiki, ko kuma shi zai je ya taji kuma yadda zai rayuwa tun da ya karanta Ƙur'ani ya ɗan san abin da kuma ya sani na ilimi. Yawwa, to zai koma gida kuma ya je ya san ko sana'a da yake, ko ya ci gaba ko ya kama wata ya zauna. Amma makarantar allo ba ta yaye mutum, sai mutum yaye kansa. Ai ba gajiya da mutum ai. A garin kallahu. Ai ba wanda aka sarki a gidan a garinsu, ba wanda aka ciyar da shi. Abin da ya sa ake kawo yaro makaranta, yawanci akwai gurin har yanzu wannan magana da ake yi, ba makarantar allon, ba islamiyya, ba boko.
Ba kuma ya ka tafi da nisa, a nan ƙauyukan mu mil 18 zuwa 20 a yanzu yin kai ƙauyukan da suke babu karatun allo, ba boko, ba islamiyya. Makarantun na bokon ko an kai babu ba karatun kan gwaye ne. Yanzu ni bari gaya maka makarantar roba nake faɗa, daga garin in ka bi ta Ɗanbatta da ka wuce kwanar da ma akwai sabon titi da yake biya Ganduje. In ka wuce wani nan to ka tafi, in ka je Roba yanzu akwai masallacin Juma'a da makaranta a gurin da ka wuce shi Ganduje. Yanzu makarantar bokon garinmu ta can ta iya namu, ina jin duk makarantar na jin guri ɗaya ne ake koyar da karatu, duk sauran sun yaye. Ai wannan ya ko boko a nan birni ake yin ta. Daga cikin yara yanzu akwai masu sakandare, sai dai su tafi da jaddu masu yin faɗa, ba bencin da su zauna, an rufa kwaleji. Kuma yanzu firamare mana ta Gandu nan a yanzu yaran mu akwai ajin da babu bencin zama, yaran mu kuma suna firamare. Ni yanzu ma na ga cikin wasu 'yan kwamiti ma na firamare ma a yanzu wanda ake son a gyara ta, ba boko ne ba, amma an zo an nemi agaji a gurina saboda na zama shugaban mutane, ina mu'amala da mutane, aka zo cin zo ba da gudunmawa kuma ne ga ciki. Ko je mu zauna da principal ɗin sakandare ta Ganduma gaba ɗaya da kuma principal na firamare, headmaster na firamare, wanda suke ana tattauna ya za a gyara makarantar, wasu guraren da suka lalace. Amma ai shi ba wanda ba ɗan da za ka kasa riƙe a gidansu. Kuma alhamdulillah mu nan ɗalibai a nan ba su wahala abinci. Kuma a cikin tambayar da kake mu kai ma zama tambaya, a almajirai da suke zuwa, ka taba ji wani ya ce yau na ƙara sanwa almajirai sun zo gari a sanwa gidana, bari in ƙara sanwa almajirai sun zo saboda zan ci da su, an ƙara sanwa? Ka taba ji wani ya faɗa? To almajiri ba ni taɓa ƙara sanwa saboda almajiri ya zo, sai dai ya ƙara sanwa a gidanka saboda gidanka an yi yawa, amma ba almajiri ba. Yawa almajiri Allah ya riƙe ci da shi. To alhamdulillah.